نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Ahzab. A yau muna daren 20 daidai ga watan 8, watan Sha'ban, hijira na da shekara 1447, daidai da 7 ga watan 2, suka ce miladiya tana da shekara 2026. Yau za mu tashi daga aya ta 6 ko? Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Allah madaukakin sarki ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya cancanta ga rayukan muminai da kawunansu, min anfusihim, sama da kawunansu. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya cancantar muminai, shi ya cancantar kawunansu sama da yadda su muminai ke cancantar kansu. Wa azwajuhu, mata annabi sallallahu alaihi wa sallama, ummahatuhum, uwaye ne ga su muminai. Wa ulul arhami, ‘yan uwa da dangin juna, ba'duhum aula bi ba'd, sashen su shi yake cancantar sashe ta ɓangaren cin gado. Ba'duhum aula bi ba'd, sashen su shi yake cancantar ya ci gadon sashi, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, wato a cikin hukuncin Allah, minal mu'minina wal muhajirina, sama da muminai da muhajirai. Wato idan mutum ya mutu, ‘yan uwan shi na jini su ci gadon shi, su suka yi cancantar cin gadon a cikin hukuncin Allah sama da muminai wanda addini ya haɗa su, wal muhajirina, da muhajirai wanda suka yi hijira daga garin Makka suka zo garin Madina. Allah ya ce illa an tafa'alu, sai dai in za ku yi, ila awliyaikum ma'rufa, sai dai in za ku aikata wani aiki na alkhairi zuwa ga mashibintanku wanda ba maciya gadon ku ba daga cikin muminai da muhajirai, kuna iya ku kyautata musu, amma ba za su ci gadon ku ba. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan abu ne wanda ya kasance rubutacce, fil kitabi, a cikin littafin Allah. Allah ya ce wa idh akhadna minan nabiyina, ka ambata musu yayin da muka riƙe alƙawari mai ƙarhi daga annabawa, Wa minka, kuma mun riƙe alƙawali da gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa min Nuhin, da Annabi Nuh, wa Ibrahima, da Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, da Annabi Isa ibn Maryam, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam alaihi salam. Wa akhadna minhum, mun riƙa daga waɗannan annabawan, mithaqan ghaliza, alƙawali wanda yake mai ƙarfi, liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, domin Allah ya tambayi masu gaskiya game da gaskiyarsu. Wa a'adda lil kafirina azaban alima, kuma Allah ya tanadin azaba mai raɗaɗi ga waɗanda suke kahirai. Waɗannan ayoyi, insha Allah ta'ala, su ne ayoyin da darasinmu na yau zai gudana a kansu. Aya ta farko ɗin, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan aya ta zo ta shahe wata doka ce daga cikin dokokin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudana a kansu a farkon musulunci ko a farkon lamari. Idan mutum ya mutu daga cikin musulmai, ya ga kawo shi kamin a yi mai sallah, Nabi sallallahu alaihi wasallama yakan tambaya har akwai bashi a kan shi ko babu bashi. Idan mutumin ya mutu da bashi, sai kuma ya tambaya ya baro abin biyan bashin ko bai baro ba. In ba da abin da zai biya bashin kuma ya mutu da bashi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Sallu ala sahibikum", ku yi ma mutumin ku sallah, shi ba zai mai sallah saboda ya mutu da bashi kuma bai baro abin biyan bashi ba. Bashi kuma yana daga cikin ababen da suke masu nauyi a wuyan mutum a lokacin da mutum ya mutu. To akan wannan dokar ake lokacin da Allah madaukakin sarki ya yi yulwa da buɗi ga musulunci, ya zamanto baitul malin musulunci dukiya tana samuwa a ciki. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi ya cancantar muminai sama da kowa. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ya shahe wannan ka'idar ta cewa in mutum ya mutu da bashi, Annabi alaihi salatu wassalam ba zai mai sallah ba. Shi yasa Imam Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira, daga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yana cewa: "Ma min mu'minin illa wa ana aula nasi bihi fi dunya wal akhirah." Babu wani mumini face ni na cancantar wannan mumini sama da dukkan mutane a duniya da kuma lahira. Yace: "Iqra'u in shi'tum", in kun ga dama ku karanta fadar Allah da yake cewa: "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim." Yace: "Fa ayyuma mu'minin taraka malan", daga yau duk wani mumini musulmi wanda ya rasu ya bar dukiya, to falyarithu asabatuhu man kan, wanda suke su ne dangin shi, makusantan shi, su ne za su ci gadon shi ko ma su wane ne. Wa in taraka dainan, amma idan ya mutu ya baro bashi, aw daya'an, ko ya baro iyali, ya baro mata da 'ya'ya, ya baro marayu wanda suke buƙatar a kula da su, falyatini fa ana maulahu, to a zo guri na, ni zan ɗauki ɗawainiyar biyan bashin nan nashi, kuma ni zan ɗauki ɗawainiyar kula da iyalin shi da ya baro. Shi ne ma'anar annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatu. Annabi alaihi salatu wassalam shi ne ya cancantar muminai sama da kowa, ya yi cancantar su ma sama da su yadda suka cancanci kawunansu. Wanda da wannan aya ɗin da wannan hukunci da ya tabbata wannan hadisin da makamantan shi, malamai suka ce yana akan shugaban musulmai ya rinka kula da musulmai, har ma waɗanda suka mutu da bashi daga cikin talakawa da marasa ƙarhi da kuma wanda suke mutuwa su baro daga cikin marayu. A tsarin gwamnatin musulunci wajibi ne shugaba ya kula da su, saboda shugaban musulmai ya karɓi jagoranci ne na al'ummar musulmai, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam shi ke kula da jagorancin musulmai lokacin da yake raye alaihi salatu wassalam. To kuma wannan aya ta annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, daga cikin ababen da take nunawa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi tausayin muminai sama da yadda suke tausayin kawunansu. Kamar yadda Annabi yake tausayin ka alaihi salatu wassalam, yadda yake jinƙanka alaihi salatu wassalam, ya yi yadda kai kake tausayin kanka, kake ainihin jinƙan kanka. Dan Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya siffanta shi a Qur'ani yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku daga cikin kawunanku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku ya zamanto tsanani da wuya da wahala a kanku, to Annabi alaihi salatu wassalam baya son wannan abu, yakan yi mishi nauyi ya kuntata muku ko wani abu ya same ku mai nauyi da kunci a kanku. Harisun alaikum, yana tsananin kwaɗayi a kanku, baya son ya ga abin da zai cutar da ku, yana so muku alheri. Bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma yana tausayin mu'minai, yana jin kansu. Shi yasa zaka samu a dokokin Annabi alaihi salatu wassalam kullun zaka samu akwai sauƙi. Addinin da ya zo da shi gaba ɗaya, Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ku dubi lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi kwana 3 yana limanci ga sahabbai a sallar dare a cikin azumin Ramadan. Rana ta huɗu da aka yi jiran ya hito sai ya ƙi hitowa. Ba dan komai ba sai dan yana tsoron in ya ci gaba da limanci a sallar dare kada Allah ya farillanta qiyamul laili da wannan sallah ta tahajjudi ko tarawih akan mu'minai, saboda harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya yi cancantar muminai sama da kawunansu, yana shiga a wannan babin. Wajibi ne ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da yadda ma kake son kanka. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da Allahn da raina yake a hannun shi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim kenan. Yace la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba ya kai matuƙa ya samu kamala imani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce har sai na kasance abin so da ƙauna ga ɗayanku sama da yadda ɗayan nan naku yake son kanshi, sama da yadda yake son dukiyar shi, sama da yadda yake son 'ya'yan shi, sama da yadda yake son dukkan mutane gaba ɗaya. Da haka idan Annabi alaihi salatu wassalam ya zartar da doka, in ta saba ma son zuciyarka, to sai ka hankura ka bi abin da Annabi yake so alaihi salatu wassalam, saboda annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sannan kuma Umar bin Al-Khattab wata rana yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, na yi son ka sama da komai in ban da raina. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai Umar, akwai sauranka, ai imaninka ba zai zamanto kammalalle ba sai ka yi so na sama da kanka. Sai Umar bin Khattab ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, wallahi na yi son ka yanzu sama da komai hatta raina. Ya ce al'ana ya Umar, a yanzu da imaninka ya kai ƙololuwa da kamala, ya kai Umar ɗan Khattab. Sannan kuma dokokin Annabi alaihi salatu wassalam su suka yi zamantowa mafi alkhairi ga musulmi sama da ra'ayinka da tunaninka. Idan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan abu baya da kyau, to ka haƙura ka zaɓi cewa baya da kyau. A ka saba ma son zuciyarka saboda shi, ka saba ma son zuciyar mutane saboda shi, ka saba ma ra'ayin mutane saboda shi. Don su mutane fa da za a ƙyale su da ra'ayinsu da za su shiga cikin kunci da wahala. Ku dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai shi da ya rayu cikin su, su ne wanda suka yi kowa hankali, suka yi kowa fahimta, suka yi kowa kyaukyawar ra'ayi da kyaukyawar niyya. Amma su karan kansu Allah madaukakin sarki ya ce da duk abin da suke kawowa na ra'ayi da tunani Annabi yana musu biyayya a kai alaihi salatu wassalam, to da sun shiga cikin wahala da tsanani. Allah madaukakin sarki ya ga wannan a Suratul Hujurat: wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da ku, da yana muku biyayya cikin da yawa daga cikin lamurra, abinda kuke gani na ra'ayinku ko shawarwarinku, da duk abinda kuke faɗa yana bi, la'anittum, to da kun shiga cikin kunci da wahala. To wannan sahabbai kenan, ina ga wanda ba sahabi ba. Wannan wa ra'ayin musulmi kenan, ina ga ra'ayin kahirai, wanda zaka samu wani ɗan asara daga cikin musulmai Shi yana ganin cewa ƙara ra'ayin Turawa da tunanin Turawa da tsarin tarbiyyarsu da fahimtarsu yana gabatar da ita akan fahimtar musulmai. Yana ganin cewa musulmai ai ƙauyawa ne, Turawa su suka waye. Musulmai ai ba su da fahimta, Bature shi ke da fahimta. Musulmai ba su da kyakkyawan koyi game da junansu, wa inna ma ya kamata ne su yi koyi da Turawa. To wannan yana nuna maka cewa mutumin nan yayi asara kuma ya taɓe. Bayan wannan Allah ya ce wa azwajuhu, mata Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ummahatuhum, iyaye ne ga su muminai. Me ake nufi da cewa mata Annabi sallallahu alaihi wa sallama uwaye ne ga muminai? Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce ai fil hurmati wal ihtiram, ma'ana matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama iyaye ne ga muminai ta ɓangaren aurensu. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wani ya aure su daga cikin musulmai haramun ne akan shi. Ma'ana yadda mahaifiyarka take haramun gare ka ka aure ta, to haka ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama matan shi haramun ne a aure su ga duk wani musulmi. Yanzu idan baban mutum ya rasu, ai mutum ba za ka yi gigitar cewa za ka auri matan shi ba ko za ka auri mahaifiyarka ba, saboda tana da alfarma a gare ka. Don kiyaye wannan alfarmar da alfarmar mahaifinka, sai zamanto haramun ne ka auri mahaifiyarka ko matan mahaifinka ko da ba mahaifiyarka ba. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wannan alfarmar cewa bayan ya rasu haramun ne wani ya auri matan shi daga cikin musulmai. Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ai bai dace gare ku ba ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, kuma har abada bai halatta gare ku bayan ya rasu ku auri matan shi. Inna zalika kana inda Allahi azima, saboda wannan abu ne wanda yake mai girma a gurin Allah. Ina wa azwajuhu ummahatuhum, wato mata Annabi sallallahu alaihi wasallama a aure su bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, shi ne ake nuhi da wa azwajuhu ummahatuhum. Sannan wal ihtirami wat tawqiri wal ikrami wal i'zam, haka mata Annabi uwaye ne ga musulmai ta ɓangaren al ihtiram, girmamawa, wat tawqir, da mutuntawa, wal ikrami, da karramawa, wal i'zam, da ɗaukaka sha'aninsu. Walakin Ibn Kathir ya ce sai dai la tajuzul khalwatu bihinna, baya halatta mutum ya kaɗaita da su. Ma'ana kenan mata Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zamanto uwaye ga mutane, ana nuhin cikin ababe guda biyu. Na ɗaya, bayan Annabi ya rasu haramun ne ka aure su alaihi salatu wassalam. Sannan na biyu, wajibi ne ka girmama su, ka kiyaye alfarmarsu. Waɗannan ababe biyu ake nuhi. Amma ko da an ce uwayenka ne, to ba a nuhin cewa ya halatta ka keɓanta daga kai sai su. Ma'ana ya zamanto a ce ga wata daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ya kaɗaita da ita daga shi sai ita. Shi yasa Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Shi yasa Aisha radiyallahu anha da sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wani daga cikin musulmi ya buƙaci ya yi musu magana bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sukan sa shamaki. Sannan wala yantashiru tahrimu ila banatihinna wa akhawatihinna bil ijma', wannan haramcin baya ci gaba da yaɗuwa zuwa ga 'ya'yansu da kuma 'yan uwansu bil ijma'i. Ibn Kathir ya ce da ijma'in malamai. Ma'ana mata Annabi alaihi salatu wassalam idan suna da waɗansu 'ya'ya, kamar yanzu Ummu Salama tana da waɗansu 'ya'ya wanda ba daga Annabi ta same su ba alaihi salatu wassalam, inda ma 'ya'yanta ne na tsakaninta da Abu Salama wanda bayan ya rasu Annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam. To waɗannan 'ya'yan nata ba su zamantowa muharramai ga musulmai ta ɓangaren aure. Haka kuma 'yan uwansu, kamar misali ƙaunar Aisha ko yar Aisha misali, ko kuma ƙannun mata Annabi sallallahu alaihi wasallama da yannun matan shi, in musulmi ya so yana iya auren su, wannan ba a haramta maka ba ka ainihin aure su. Wa azwajuhu ummahatuhum, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama iyaye ne ga su musulmai, ga wanda suke muminai. Da haka wata rana aka zo aka ce ma Aisha radiyallahu anha, ga wani can yana zagin ku, har ma yana cewa Shi dai su Aisha ba uwayen shi ba ne. Ta ce ba matsala, ai Allah cewa ya mu uwayen muminai ne, tunda shi ba mumini ba ne, kenan mu ba iyayen shi ba ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Sannan malamai sun tattauna wata mas'ala a nan, suka ce da aka ce wa azwajuhu ummahatuhum, kaga ummahatuhum, hum ɗin nan tana koma gawa almu'minuna, muminai. Shi kuma lafazi na muminai ya shahi maza, ya shahi mata, duka sun shiga ciki. To shin mata Annabi alaihi salatu wassalam zaman su uwaye ga muminai, ana nuhin muminai maza kadai ko hadda mata? Wannan tattaunawa ce a tsakanin malamai. Bal akwai asari da aka rawaito daga Aisha radiyallahu anha, wadda tana cewa lokacin da wata mata ta ce mata ya umma, ta ce inna ma ana ummun lirijalikum, ta ce ni uwa ce ga mazajenku. To amma abin da zahirin waɗannan ayoyi suke nunawa da kuma abin da da yawa daga cikin muhaqqiquna, daga cikin malamai suka tahi a kai, wannan ka'idar ta shahi maza ne da mata. Daga cikin abin da zai nuna maka ya shahi maza ne da mata, yadda yake wajibi akan maza su girmama mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ma mata su ma wajibi ne su girmama mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma wannan yana nuna maka cewa duk wanda kaga yana sukar matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutumin taɓaɓɓe ne mara albarka. Saboda duk ɗan albarka bai sukar uwar shi, ko da ko uwar ta yi wani kuskure. Ɗan adam ai yana kuskure da, amma dai ɗa na gari, ɗan albarka, ba za a ji ya zo ya kafa mimbari a unguwa ba ya ce yau yana muhadara kan kurakuran uwar da za a yi shi. Ana samun wannan? Ba zai zo a majalisi ba da fadar da yake hira ya ce yau ya kamata su tattauna kurakuran da uwayen shi ke yi na cikin gida. Ai ɗan albarka ba zai yi wannan ba. To in ka fahimci wannan, ashe kaga 'yan Shi'a ba 'yan albarka ba, wanda su da Aisha radiyallahu anha da Hafsa radiyallahu anha, wanda dukkan su mata Annabi ne alaihi salatu wassalam, to su kafirtar da su ma suke, suna tsine musu albarka, suna sa su a cikin sahun minahikai. Wanda kaga kuma Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Azwajuhu kaga lafazin mudaf ne zuwa ga Annabi, kaga yufidul umum, duka matan Annabi alaihi salatu wassalam gaba ɗayan su uwaye ne ga muminai, wanda Aisha na ciki, Hafsatu na ciki. Sukar su yana nuna cewa mai wannan aƙida baya kan aƙidar da musulunci ya karantar da musulmai a cikin Qur'ani da kuma hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sukar mata Annabi alaihi salatu wassalam a cikin shi akwai me? Akwai sukar Annabi alaihi salatu wassalam, akwai cutar da Annabi a ciki. Allah kuma madaukakin sarki ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallah sallallahu alaihi wasallam, bai dace ba gare ku sam ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ko a yanzu duk wanda yake cutar da matarka zaka shi zahi, zaka shi cewa ya taba ka saboda ya taba iyalinka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka taba shi, ka taba iyalin shi. Sannan kuma in ka nuna cewa ɗaya daga cikin matan shi sallallahu alaihi wasallam ba ta gari bace, ba mutumniyar kirki bace, to wannan a fakaice kana ga sukar Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda mutumin ƙwarai bai zama da lalar mata. A wannan shari'a tamu da Allah ya shar'anta muna, Allah ya gayi cewa al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaquluna. Allah ya ce mata na banza na mazajen banza ne, mazajen banza na matan banza ne, mata wanda suke nagari masu imani na mutanen kirki ne, haka maza na kirki na mata na kirki ne. Allah ya ce su waɗannan mutanen kirkin mubarra'una mimma yaquluna, ana barrantar da su, sun tsarkaka daga wannan ƙazamtar wadda munafikai ke jingina musu. To kaga tunda Allah ya gayi cewa a shari'ar matan banza na mutanen banza ne, Sai ka kalli ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka siffanta ta da ƙazamta, kuma tana matar Annabi alaihi salatu wassalam. Kenan ni kake so ka ce, ma'ana annabin kake so ka suka, ka soke shi alaihi salatu wassalam. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Bayan wannan sai Allah ya ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Da Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, mata annabi uwayen mu'minai ne. To akasin haka kenan, shi kuma annabi ya yake ga mu'minai? Uba ga mu'minai kenan. Zama uba yana iya faruwa da wato da hali ɗaya daga cikin halayya guda biyu. Akwai abin da malamai suke ce ma al'ubuwa annasabiyya, ka zama uba ga mutum ta ɓangaren dangantaka, ta ɓangaren jini, wanda a shari'ar musulunci kana zama mutum uba ne ta hanyar aure. Idan mutum ka yi aure, ka auri mace, abinda matan nan ta aihuwa maka ɗanka ne, shari'a ta mallaka ma, saboda ka'idar alwaladu lil firash. Idan kana da mata, abinda ta aihuwa naka ne. Da haka in mace ta aihu bayan tana da mishi, ɗan na mishin ne. In mijin ya ce ba ɗan shi ba ne, to sai dai a yi li'ani, a zo a yi rantsuwa tsakanin shi da ita ta hanyar li'ani, ya kori wannan ɗan ya ce ba nashi ba ne. Amma mutum ba ka samun ɗa a shari'ar musulunci ta hanyar da ba ta aure ba. Kamar mutum ya yi zina, a halicci yaro da maniyin mutum, to duk da yake da maniyin shi aka aihi yaron, to a shari'a ba a ce mishi ɗan shi. Don wannan zama uban yana tabbata ne ta hanyar mai annikahu, aure. Wannan ita ake ce ma al'ubuwa annasabiyya, zama uba ta ɓangaren dangantaka wadda aure ke tabbatar da ita. Sannan akwai al'ubuwatu diniya, zama uba ta ɓangaren addini. To wannan abinda ake nuhi da shi, Annabi alaihi salatu wassalam, yadda matan shi Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, shi kuma Annabi alaihi salatu wassalam uba ne ga muminai, uba ta ainihin ɓangaren addini. Shi yasa waɗansu malamai suka ce da Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, mutanen shi suka, lokacin da ya bakin nan mala'iku, sai suka nemi su yi fasikanci da mala'iku, su ba su san cewa mala'iku ba ne. Sai ya ce ha'ula'i banati hunna atharu lakum, ya ce ga ‘ya'yana mata can, su ne tsarkakakku a gare ku. Nan waɗansu malamai suka ce abin da yake nufi da ‘ya'yan shi mata, wato matan al'ummar shi, wanda shi ne uba gare su ta ɓangaren addini. To haka Annabi alaihi salatu wassalam uba ne ga musulmai ta ɓangaren addini. Shi yasa al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, hadisi wanda yake sahihi ne, yana cikin Musnad. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna ma ana lakum bi manzilati alwalidi uallimukum, ni matsayina a gare ku kamar matsayin uba ne, da haka uallimukum, ina ilmantar da ku, ina fahimtar da ku addini, abinda Allah yake so in nuna muku, wanda Allah baya so in nuna muku, in karantar da ku alkhairi, in kwadaitar da ku zuwa gare shi, abinda yake sharri ne in tsoratar da ku da gare shi dan kada ku aikata shi. Da haka annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Sai Allah ya ce, duk da yake kamin mu wuce wannan, wani zai iya cewa to ai Allah ya ce ma kana wa ma Muhammadun, kai ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatama annabiyina. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam bai kasance uban ɗaya ba daga cikin ku, ku mazan ku. To kaga wannan aya tana magana kan al'ubuwatun nasabiyya ne, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ba uba ba ne ga dukkan mazaje, ga dukkan musulmai, uba ta ɓangaren dangantaka. A ƴaƴan nan nashi da aka sani guda bakwai ɗin nan, su ne ƴaƴan shi ta ɓangaren dangantaka. To wannan ayar tana maganar cewa duk wanda ba waɗannan ƴaƴan nashi ba, ba uba ba ne gare su ta ɓangaren dangantaka, amma ta ɓangaren addini to uba ne ga mutane. Ana lakum bi manzilatil walid uallimukum, shine bambancin nasoshin. Baya ga Allah ya ce wa ulul arham, ma'abuta dangantaka, aula bi ba'd, sashen su su suka yi cancantar su ci gadon sashe.
Fi kitabillahi, a littafin Allah, minal mu'minina, sama da mu'minai su ci gadon su, wal muhajirina, da muhajirai. Shi kuma wannan ɓangaren na wannan ayar yana magana ne game da wata doka da ta yi zama a musulunci. A farkon dokokin musulunci, kana iya ka ci gadon mutum wanda ba ɗan uwanka ba ne. Ana cin gadon juna a musulunci a farkon lamari, ko dai ta ɓangaren atta'ahi, kamar yadda muka gayi a baya a darasin jiya cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan mutum ya yi hijira daga Makka ya zo garin Madina, to sai ya samu wani ya haɗa shi ƙawance da shi, ya ce wane wane ya zama ɗan uwanka. To komai nasu a tare suke yi. In ɗaya daga cikinsu ya mutu, to ɗaya zai ci gadon ɗaya da wannan atta'akhi ɗin. Haka kuma an kasance ana cin gadon juna bil hilf. Me al hilf? Shine yarjejeniya. A ce kabila kaza sun kulla ƙawance da yarjejeniya da taimakekeniya tsakaninsu, suna cin gadon juna, suna yi ma juna alfarma. In yaƙi ya tasan masaura, sauran za su taya su. Idan diyya ta kama saura, sauran za su taya su. To haka ake ta tahiya. Sai Allah ya saukar da a cikin Alkur'ani ayoyi wanda ya shahe wannan dokar, ya ce ba za ka ci gadon mutum ba don an ƙulla ƙawance tsakaninka da shi, ba za ka ci gadon mutum ba saboda kun yi yarjejeniyar taimakekeniya tsakaninku. Sai ya ce wa ulul arhami, ‘yan uwanku, danginku na jini, a ba'duhum aula bi ba'd, ma'abuta dangantaka da zumunta, sashen su shine cancantar ya ci gadon sashe, fi kitabillahi, a dokar Allah da hukuncin shi, minal mu'minina, sama da a ce muminan da akwai ƙawance ko yarjejeniya su ci gadon shi. Haka wal muhajirina, sama da a ce muhajirai wanda aka kulla zamantakewa da ƙawance a tsakanin su ci gadon shi. To sai zamanto daga lokacin an shahe wannan doka, sai zamanto yanzu wanda yake dan uwanka shi ke cin gadonka, wanda akwai ƙawance tsakaninku ko kuma yarjejeniya tsakaninku, in ka mutu ba zai ci gadonka ba. To kaga sai zamanto wannan ayar ta bayyana muna ɗaya daga cikin hanyoyi wanda ta waɗannan hanyoyin ake cin gado. Dama a musulunci kana cin gadon mutum ne ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Ko dai ka ci gadon mutum saboda dangantaka da zumunta, kamar ɗa da uba, kowa da ƙani, ko kuma mutum da kakan shi, ko mutum da mahaifiyar shi, ko mutum da 'ya'yan shi. A kaga waɗannan duka zumunta ce da dangantaka ke tsakaninku da su. Da haka mutum zaka ci gadon su, za su ci gadon ka. Ko kuma ya zamanto zaka ci gadon mutum saboda aure ya shiga tsakaninka da shi, kamar yadda mata takan ci gadon miji idan ya rasu, ko kuma miji yakan ci gadon mata idan matar shi ta rasu. Kaga wannan gadon ya tabbata ne ta dalilin aure. Sannan abu na uku, mutum yakan iya cin gadon ka ta hanyar alwala. Idan mutum yana da bawa, sai ya ‘yantar da wannan bawan misali, sai bawan ya mutu, aka zo rabon gadon shi, sai ya zamanto misali shi wannan bawan bai bar kowa ba daga cikin dangin shi wanda ya kamata su ci gadon shi. To wannan da ya ‘yantar da shi sai ya ci gadon shi. Wannan shi ake ce ma cin gado da ainihin wala'i. To ita wannan aya a nan tana bayanin cin gado ne ta ɓangaren dangantaka. Shi yasa ya ce wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi. Menene fi kitabillah? Wadansu malamai suka ce fi kitabillah ai fi hukmillahi, a cikin dokar Allah kawai. Kaga dokar nan ta Allah tana iya zamantowa akwai ta a cikin Qur'ani, tana iya zamantowa ta zo ne a cikin Lauhil Mahfuz, tana iya zamantowa doka ce da ta zo a cikin hadisi, wanda Ibn Kasir da wanda ya fassara ayar ya ce ai fi hukmillah, a cikin dokar Allah. A yayin da waɗansu malamai sukan ce fi kitabillahi ɗin nan shine Alqur'ani, wato a cikin Alqur'anin Allah haka dokar take. Waɗansu kuma sukan ce fi kitabillahi ai fi Lauhil Mahfuz, a cikin Lauhil Mahfuz. Wanda duk waɗannan maganganu ba su cin karo da juna, saboda duk abin da zai zo ya faru Allah ya rubuce shi a cikin Lauhil Mahfuz. Alƙur'anin gaba ɗaya Allah ya ce fi lauhin mahfuz. Kaga me kenan? Shi ma yana cikin Lauhil Mahfuz. To duk dokar da ta zo a cikin Qur'ani akwai ta cikin, duk dokar da ta zo wato a cikin Qur'ani kenan za a same ta a Lauhil Mahfuz. Dan haka dai wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi, a littafin Allah, Ko ka ce a dokar Allah, ko a Alƙur'ani, ko a Lauhil Mahfuz, duk abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Minal mu'minina, danginka su ci gadonka shine yake cancanta, dan su suka yi cancantar ka, minal mu'minina, sama da ƴan uwanka muminai wanda dangantaka ba ta haɗa ka da su ba, wanda kawai addini ne ya haɗa ka da su. Sai ya ce wal muhajirina, da muhajirai. In kuka lura a nan, minal mu'minina wal muhajirina, su muminan, ai muhajirai suna cikin muminai, amma kuma sai aka ce minal mu'minina, daga cikin muminai, sai aka ƙara wal muhajirina dan ai bayanin falalar muhajirai. Su muhajirai sun shiga cikin umumin almu'minin, amma an hiddo su aka ambace su bayan ambaci muminai dan a nuna darajar su da ɗaukakar su, saboda Allah ya yabi muhajirai a cikin Alƙur'ani mai girma. Ko sahabbai Allah yake yabo a cikin Ƙur'ani, to in ya zo yana yabon sahabbai yakan fara kawo muhajirai kamin ya kawo al'ansar. Wasabiquna al-awwaluna, sai ce minal wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar. Mutane na farko da suka fara daga kowa shiga musulunci, sai ya ce daga cikin muhajirai da kuma lansarawa. Da haka ana gabatar da muhajirai akan al'ansar. Da haka muhajirai suna da falala. Saboda me suka samu wannan falala? Saboda sun yi hijira, sun bar garinsu na asuli, sun bar danginsu, sun bar dukiyarsu, sun bar waɗansu ma 'ya'yansu da matansu don su tsira da addininsu. To shi yasa sai Allah ya ba su daraja da wannan falala. Kuma hijira hukuncin ta bai yankewa, yana nan. Hadisi ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ba za a wato babin hijira yana nan zai har zuwa tashin kiyama. Ma'anar hadisin, babin hijira yana nan, ba za a ruhe shi ba har zuwa tashin kiyama. Sai dai mutum ba zai yi hijira ba ne daga Makka ya ce zai tafi Madina bayan an buɗe garin Makka, dan ta riga ta zan garin musulunci. Sai Allah ya ce illa fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Sai dai babu laihi kuka iya yin alkhairi ila awliyaikum, zuwa ga majibantanku, kuna iya ku yi musu ma'rufan alkhairi. Ma'anar illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa shine wanda duk bai cin gadonka kana iya kai mai alkhairi. Wannan alkhairin kuma ta huska biyu: kana da rai, wanda bai cin gadonka kana iya ka rinka kyautata mai, ka rinka mai sadaka ko ka rinka mai kyauta. Haka lokacin da mutum ka zo rasuwa, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, kana iya ka bar wasiya. Wa'anda ba su cin gadonka asali su ne ake yi ma wasiya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la wasiyata liwarithin, duk mai cin gado to ba mai wasiya. Misali, mutum ya zo rasuwa sai ya ce ya bar wasiya, in ya mutu ɗan shi wane a bashi motar shi, to wannan wasiya ba ta aiki. Ko mutum ya ce ya yi wasiya in ya mutu baban shi wanda ke cin gadon shi ɗin nan a bashi kaza, wannan wasiya ba ta aiki. Saboda la wasiyata liwarisi, duk mai cin gadon ka baka mai wasiya. To amma muƙaddara mutumin ya riga ya yi wasiya ga wanda ke cin gadon shi, to sai mu ce asalin wannan wasiya rusassa ce. Amma in magada suka yi ittifaki suka ce duk da wani ba a yi mai wasiya, amma tun da mahaifinmu ya riga ya yi mai, mun yadda a bashi, to yanzu wannan yardar tasu za ta halatta a bashi. Amma idan suka ce a'a, ba su yadda ba, to shikenan, babu wannan wasiya din, dan daman kuskure yayi wannan wasiya din. To shi ne Allah ya ce illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Da haka yana daga cikin ababen da suke kyawawa da musulmi ya kamata ya kula da su, waɗanda ya kamata ka kyautata ma, musamman wanda ba su cikin maciya gadonka, ka rinka kyautata musu tun kana da rai. Sannan in ka zo kamin ka rasu, ka yi ƙoƙari ka yi musu wasiya. Misali, yanzu za ka iya samu akwai wanda ya wahala ƙarƙashinka sosai, ko kuma kun rayu an samu fahimtar juna sosai, amma in ka mutu bai cin gadonka. Kamar misali, za ka iya samun mutum yana da ɗan riko, wani ɗan ƙananka ko wani ɗan wanka wanda bai cin gadonka, ka riƙe shi tsawon lokaci, ya yi maka hidima, ya maka wahalhalu. To da ka zo ka haɗi ka mutu, shikenan ba da gado. Sai dai a zo ana rabo shi yana kallo. Sai dai in sun ga dama sun saka shi a wancan babi na wa'iza hadara alqismata, in an dan tsakuro wani abu an bashi.
To amma kaga kai kana da ‘yancin kai mai wasiya. Da haka wannan yana daga cikin babukan da bai kamata ba mutum ka manta su. Wasiya kuma in dai baka son ta kubce ma, to tun kana lahiya kalau ka yi ta ka aji. Ba sai kaga an kwashe ka, tension ya biye ka, an kai ka asibiti ka ce a kama takarda da biro. In ka yi a wannan lokacin ba laifi ba ne. Amma dai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bai dace ga musulmi ba wanda akwai wasiyar da yake so ya yi, ya kwana dare ɗaya ko dare biyu bai rubuta wasiyar ba. Sai yasa Abdullahi bin Umar yake cewa tun da ya ji wannan karatu daga Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya zamanto kullum wasiyar shi tana nan rubuce a gurin shi. Tunda wani lokaci mutuwa na iya zo ma kwatsam ba rashin lahiya, accident na iya zuwa, bar ba accident kaɗai ba, wani daga kwana ya huce. To kenan kaga in kana da wasiyar da kake so ka rubuta, ya zamanto kullum tana nan a rubuce. Sannan me yasa muka ce tun kamin wasiya wanda duk ya cancanta ka kyautata ma ka kyautata mai? Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa mutum kai sadaka lokacin da kake lahiya kalau ta hilada, sama da sai ka zo mutuwa kana ganin cewa yanzu ka yi sadakar ma baka yi sadakar ba, za ka hita dai ka bar duniya. To tun kana da ƙarhinka, lahiyarka kalau, kana son dukiyar, a lokacin ya kamata ka rinka yin wasiya. To da haka da Allah ya ce illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, kenan lokacin sahabbai waɗannan muhajiran da suka yi zaman cin gadonsu da waɗannan da ke da yarjejeniya tsakaninsu wanda suka yi zaman cin gadonsu, tunda an haramta yanzu su ci gadonsu, shine sai Allah ya ce to ba laifi, waɗannan da kuke da ƙawance da su daga cikin muhajirai ko muminai, kuna iya rinka kyautata musu ko kuma ku yi musu wasiya kamin ku mutu cewa a ba su. Waɗansu malamai, ko in ce malaman musulunci, sun tattauna me ake nuhi da auli ila auliyaikum, me ake nuhi da auliyaikum a nan, me ake nuhi da auliyaikum? Saboda asalin lafazin auliya shine majibinta. Waɗansu daga cikin malamai suka ce auliyaukum a nan, tunda ayar tana magana ne kan asuli ƙawance da alhilfu, to su ne ake nuhi. Auliyaukum wato majibintanku daga cikin musulmai wanda ba ƴan uwanku ba ne. Da haka haka waɗansu malamai suka fassara ayar da shi. Waɗansu suka ce a auliyaukum a wannan ayar shine ɗan uwanka na jini wanda bai cin gadonka. Misali yanzu akwai ƴan uwanka, kamar misali dangin uwa, yanzu kanan mammakka ko kanan babanka, waɗannan ba su cikin maciya gadonka. Kaga waɗannan su ne auliyaukum kenan a fahimtar waɗannan malaman. Suka ce duk wani ɗan uwanka ko da ta ɓangaren uba ne, in dai baya cin gadonka, to yana daga cikin wanda zaka iya musu ihsani, ka kyautata musu, kuma yana daga cikin wanda zaka iya mutuwa ka bar musu wato wasiya. Waɗansu ma suka ce auliya ukum da ake nuhi a nan su ne wai ɗan uwanka wanda ba musulmi ba. Mutum yana da ɗan uwa wanda ba musulmi ba ne, ta yi da musulmi ne zai iya cin gadonka, tunda kusa a ka'idar musulunci babu cin gado tsakanin musulmi da kahiri, ko da waɗannan mutanen ne wanda ba iya raba gado sai da su. Kusa a shari'ar musulunci akwai mutum shidda wanda in dai aka zo raban gado to ba ta yiwuwa a raba gado a ce su ba su samu ba, abadan ba zai yiwu ba. Kaga uba, ba yadda za a yi a raba gadon ka a ce babanka na nan bai samu ba, ba za ta yiwu ba. Da uwa, ba yadda za a ce an raba gadon wane an ba 'ya'yan shi da matan shi amma uwar shi na nan ba a bata ba, wannan ba zai yiwu ba. Haka ɗa ko 'ya, 'ya'ya maza ba za a raba gado ba suna nan a ce ba za su ci gadon babansu ba, ko 'ya'yanka mata ba za a raba gadon ka a ce ba za su ci gadon ka ba. Waɗannan guda huɗu kenan. To haka mata da miji, in dai mutum ya mutu yana da mata, to ba za ta yi a raba gadon ba a ce ba za a ba matar shi ba, ko ita matar ta mutu ta baro miji a ce an raba gadon ta ba a ba mijinta ba. Waɗannan mutane guda shidda ba a raba gado ba su samu ba. To sai in ya zamanto akwai bambancin addini ko an samu wani mani daga cikin mawani'ul irs, kamar mai bambancin addini. Mutum in aka zo rabon gado, babanka zai ci gadonka, amma da addininka ya sha bamban da nashi, to ba za ku ci gadon juna ba. Misali, mutum yana musulmi, baban shi na kirista, ko mutum yana musulmi, baban shi na ɗan bori ko boka, to babu cin gado tsakaninsu da shi.
In uban ya mutu, shi ba zai ci gadon shi ba. Shi ma in shi ya mutu, uban ba zai ci gadon shi ba. Ko kuma uban na musulmi, ɗan na kirista, ko ɗan na ɗan bori, ko kuma ɗan na mulhidi, irin masu cewa su ba su da ma addini gaba ɗaya. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yarithul muslimul kafir wala kafirul muslim. Musulmi bai cin gadon kahiri, kahiri bai cin gadon musulmi. To sai wasu malamai suka ce idan mutum ya zo mutuwa, kamin ya mutu, in yana da ɗan uwa na jini wanda ya kamata ya ci gadon shi, to amma kuma addini zai hana ya ci gadon shi, to yana iya mishi kyauta. Suka ce shi ne abin da wannan ayar take nuni. Babu ko shakku, mutum yana da ɗan uwa wanda bai cin gadon shi, yana iya mishi wasiya, shari'a bata hana ba. Amma waɗansu dalilan ke nuna wannan ba wannan ayar ba, saboda nan da Allah ya ce illa an tafa'alu ila awliyaikum, kaga waliyinka shine masoyinka da kake jibinta. Kahiri kuma ba ta yiwuwa a ce mai waliyinka, saboda Allah ya ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, la yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya. To kenan illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, nan ba ta yiwuwa a ce dangin ka ne wanda suke mushrikai. Amma waɗansu ayoyi da waɗansu hadisai na daban sun nuna cewa in mutum yana da ɗan uwa da ba musulmi ba, yana iya mai kyauta, yana iya mai alheri, wanda musulunci bai hana ba. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, ha har zuwa ƙarshen aya. Asma, lokacin da mahaifiyar ta zo ka mata ziyara, tana mushrika, Asma kuma na musulma, tana son Asma ta kyautata mata. Sai ta zo guda Annabi alaihi salatu wasalam, ta tambaye shi, ta ce tana da uwa wadda bata musulunta ba, shin tana iya mata alkhairi? Ya ce mata ba laihi, je ki sadar da mahaifiyarki. Kenan in mutum yana da dangi wanda ba musulmi ba, wanda ya san ba zai ci gado shi, yana iya mai wasiya. Kamar misali yanzu musulmi namiji ya halatta ya auri mace kirista. Halacci muka ce, ba ce sunna ba ne, balle ka ce za ka je kai. Ya halatta kawai aka ce, kamar yadda ya halatta ka sha koko, ka sha hura. In ka ga dama har ka mutu ba za ka sha hura ba, ba wanda zai ce kai ne. In kuma ka sha hura ba mai ce ma ga ladarka. Yawwa, to ita ma wannan ya halatta musulmi ya aure ta. To sai dai in kuma mutum ya mutu, to ba za ta ci gadon shi ba, saboda musulmi bai cin gadon kahiri, kahiri bai cin gadon musulmi. In ta mutu kai ma ba za ka ci gadon ta ba, saboda addinin ku ya sha bamban. To kaga irin wannan mutum yana iya kamin ya mutu sai ya bar mata wasiya, ya ce cikin wasiyar shi a ba wance kyautar kaza. An fahimta? Ko mutum ne yana da ɗa, ya san cewa wannan ɗan ba musulmi ba ne, to yana iya kamin ya mutu ya mishi wasiya. Wannan duka ba laifi ba ne, amma dai zancen cin gado, babu cin gado a tsakaninsu. To amma ita mace musulma bai halatta ta auri wanda ba musulmi ba, ko kirista ne ko ba Yahudi, bai halatta. Ko an tara limammai a masallaci, an yi addu'a, an shafa, an yi aikin banza, aure bai ɗauru ba. Duk abin da suka yi na rayuwa zina kawai suke gani. Mata musulmai, ku fahimci wannan, dan akwai 'yan kankan ba da 'yan muhi kowa wayo da azanci, a su ce su sun waye.
Matar ce ya rasu, ta bar miji da 'ya'ya. Iyayenta sun rasu, ta bar dukiya. To shi mijin ya tattare dukiya ya taushe.
Ban gane ba.
Ta rasu ta bar dukiya.
Kamar Ita musulma ce ko?
Musulma ce.
Yawwa.
Shi ma musulmi ne. Ta rasu ta bar dukiya. Dukiyar shi mijin
Sai ya tattare, ya yi babakere.
Yau, amma ba ta da babanta ya rasu.
Yawwa.
Mahaifiyarta ta rasu. Sai 'ya'ya.
Yawwa.
Sai shi miji.
To su 'ya'yan yayi da su?
Eh?
'Ya'yan yayi da su?
Ya cinye.
Abinda da ya asuli, duk wanda ya mutu ya aka canya gadon shi ba a raba ba, zalunci. Allah ya ga a Qur'ani: innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. An fahimta? To amma tana iya yiwuwa matar ta mutu, sai aka ce iyayenta sun rasu. To ai ba iyayenka kaɗai ke cin gadon ka ba, da yiwu akwai kakanni. Ha, babu?
In dai ya zama to ba ta da kowa, shi ne ya kamata ya ci gadonta sai 'ya'yanta. To me hujjar ku ce ya canye gadon? Tunda 'ya'yanta yiwu yana jiran su girma ne sannan kowa ba shi abin da za a yi. Me ya shigo da ku cikin labarin ku kuka ce ya canye ba 'ya'yan gado? Ka san wani lokaci ana shiga shara ba shanu. An fahimta? Yawwa. Almuhim, idan ita mace musulma bai halatta ta auri wanda ba musulmi ba, saboda akwai hikimomi da yawa. Ita mace bi take, namiji kuma shi ke sha. Galibi almar'atu ala dini khaliliha, mafi yawa mace kan addinin mijin take. In mace na yar bid'a sai Ahlus sunna ya auro ta ya kata gidan shi, galibi sai ta rikida ta koma Ahlus sunna. In kana da yarka basalafa Ahlus sunna sai ka ba dan bid'a aurenta, to in aka yi rishin sa'a zai janye ta. An fahimta? To haka in mishi yana kirista ko yana bayahudi ko yana arne sai aka bashi ya musulma, to yana iya janye ta. Shi yasa musulunci bai yarda da wannan ba. Da ita galibi mace bi take, ba cika samun mace da ita ke jan namiji ba, galibi namiji shi ke jan mace. To kaga ko da ma kai namijin da muka ce ya halatta ka auri kirista ko bayahudiya kamar yadda Allah ya gaya a Qur'ani, kai da kanka cewa aka ya halatta, amma ba cewa ake ba ka je ka yi sunna ne. Yanzu ka ɗauka akwai da yawa daga cikin musulmai wanda suke zuwa ko dai ƙasashen turawa ko waɗansu ƙasashe da muke makwabta da su, sai mutum ya je ya auri wadda ba musulma ba, kuma shi ya je garin da an ce maka ya mutu, to yayan shi duk sun zama kiristoci kenan. Ko kuma ko da ya zo da ita nan, wata rana kawai ɓal za ta kwashe yaran ta tafi da su. Sai a wayi gari 'ya'yanku zuri'arku sun koma waɗanda ke zagin Allah, sun koma suna ce Allah yana da ɗa. Kaga wannan asara ce. Da haka akwai abin da ko ya halatta, dogon nazarinka na hana ka ka ainihin shige shi. A taƙaice dai waɗansu malamai suka ce illa an tafa'alu ila awliyaikum ma'rufa, waɗansu suka ce ana nuhin ɗan uwanka musulmi wanda ba mai cin gadon ka ba ne. Waɗansu suka ce illa an tafa'alu ila awliyaikum ma'rufa, ana nuhin ɗan uwanka musulmi wanda bai cin gadon ka. Waɗansu suka ce a'a, ana nuhin ɗan uwanka wanda ba musulmi ba wanda bai cin gadon ka. Ku ba ku nuna min lokaci yayi? Ko kuma hakura ne sai gari ya waye? Kana zalika fil kitabi mastura. Allah ya ce wannan ya kasance rubutacce ne a littafin Allah. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan ya kasance rubuce a littafin Allah. Alkitabul mastur a nan shine lauhil mahfuz. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan bayanin da wannan aya ta kumsa na cewa dange suke cin gadon dan uwansu, kana zalika fil kitabi mastura. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين والحمد لله رب العالمين.